14 ko a abinci ko a abin sha yana sha. A yawaita da yi, Allah yadda zai dinga sakin hannu. To aikin da zan ba da nashi kuma shine na biyan buƙata ne. Yadda ake aikin shine, wannan wani jalabi ne na wani sunan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ba mu taɓa ba da shi ba, ba mu taɓa ba da aikin wannan sunan ba, kuma ya kyautu a ce mun ba da shi. To amma dai komai sai Allah ya nufa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a biyo mu a wannan bidiyon don jin yadda wannan aiki yake na biyan buƙata ne. Aikin sunan Allah Aljawad, Aljawad. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wata fa'ida ta ja wata fa'ida. Aikin da zan ba da na aikin sunan Allah Jawad, kuma wato zan ba da aikinsa ne na biyan buƙata. To amma kuma sai ya zamana zan ba da sirri ƙwaya biyu na wannan sunan, tunda na ce ba mu taɓa ba da sirrinsa ba. Ko in baka sani ba, adadin Jawad da adadin Wahab, Aljawad da adadin Wahab duka ɗaya ne, duka sha hurhuɗu ne. In baka sani ba yau ka sani. Sannan kuma duk sunaye ne na jamala, sannan kuma duk sunaye ne ɓangaren jalabi, da Wahabin da Jawadu. To Jawad an fahimta. Aikin da zan ba da nashi na biyan buƙata, to kafin shi aikin da zan ba da shine idan kamar ana da yaro ɗa wanda ya fara samun kuɗi, yana samun alheri, to amma kuma baya yi wa iyayensa da shauransu, ko yana yin rowa ko yana yin mammaƙo. To abinda za a yi shine sai a dinga tofa masa 14 yana sha a ruwa, a abin sha ko a abinci. Idan mai gida ne ma yake marowaci baya yin abin da ya kamata, Jawad shine Aljawad, to shi ma sai a dinga tofa masa 14 ko a abinci ko a abin sha yana sha. A yawaita da yi, Allah yadda zai dinga sakin hannu. To aikin da zan ba da nashi kuma shine na biyan buƙata ne. Yadda ake aikin shine bayan sallan asuba zaka karanta ya Jawadu ya Laɗifu ya Basiɗu ya Muguni la ilaha illa huwa. Ya Jawadu ya Laɗifu ya Basiɗu ya Muguni la ilaha illa huwa. Ya Jawadu ya Laɗifu ya Basiɗu ya Muguni la ilaha illa huwa. Za ka karanta wannan so 106. Bayan kayi sai kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙafa 10. To ana yin wannan dan samun biyan buƙata cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Kai kwana 3 ko rana 7. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.